Ba dalili ba ne. An yi wannan sulhu ne domin kowane matashi ya fito ya nuna bajintarsa ta hanyar wasa da ƙarfe ko wani makamancin abin da ya kamata a yi, amma kawai kai kaɗai suka yi kai gaban kanka.
Sarki kenan, ni fa na riga na yi abuna, babu canji.
Gaskiya Tanga, abin da ka yi sam bai dace. Wasa irin na gobe ina daga cikin tarihi, ai bai kamata kai haka ba.
Dogon zance bai kamata mu tsaya muna dogon zance daga ba. Na riga na gaya wa yara na kada wani mun gaggawa wasa da ƙarfe, kai ma ka gaya wa yaranka.
Tanga, ka rubuta ka ajiye, gobe zan yi wasa da ƙarfe a wajen. Amma idan ƙarfe ya sanadiyar mutuwa ta, kai ma za ka bayana.
To shikenan. Allah in dai ka je sai ka tafi kiyamar kuwa. Ni kuma ina jira ɗin.
Tanga, ni ko zan je in wasa da ƙarfen.
To shikenan shege.
Ina mutuwa za ka bayana.
To shikenan, shege ka fasa.
Allah kai mu.
To shikenan.
Durunwa ni tare ni na hana fitowa dan bura uba, na hana motsawa, na hana yin yadda ake so dan bura uba. Idan ko mutum yana jin gane gidansu ne, ya zo ya gwada yanzu dan bura uba. Ga fili ga mai doki, wanda duk gwada ƙarfi nan wallahi sai ya tafi kiyama wallahi. Sai dai wani ba shi wallahi.
Ni ba san bari ba sai na aika. Ni ba san bari ba sai na aika. Ni ba san maza ba sai ta ɓaci. Yaro ba san yaro ba ne. Sai an wasan dukan wuya da shi ya faɗi. Bakin rijiya ba gudun yara makaho ba ne. In yayi wasa zai faɗa. Ni tun gudun ba mutsiyata. Ban siya ban ajiye ba. Galiba ni ba kowa ajiya. Ni turu maganin mahaukaci. Ko ta zo ta ɗauka. Ni ba san maza ba sai ta ɓaci. Ni ba san maza ba sai ta ɓaci. Yanzu a fasa kuka. Ko da ya fita ko ba kansa. Ko ta Allah sauke ya ɗauka. Ni jiri ba na ba ƙasa. Ni yau ka nake wasan da ni yau. Ko ta Allah sauke ya ɗauka. Ni ke nan ban ba haka ba. Ban kai haka ba. Ban dara haka ba. Ni ba za su ta gudu samu a gaba. Ni sa sha nema. Ni sha nema gudun mai so na. Duk wanda ba so ya huta. Wanda ba gani ya ba daɗi. Ko ta ya fita ko ba kansa. Ko ta Allah sauke ya ɗauka. Ni ba san ba.
Tafi baba. Tafi baba. Tafi abinka baba. Tafi abinka baba. Tafi abinka. Tafi abinka baba. Tafi abinka baba.
San yaro ne ba.
Wargaji mai roƙo da
Na shiga.
Wasu maza.
Dama ka riga ka gaya musu sarki. Ba sa ji ne.
Ni na wasa ne abin da ke maka.
Na sani sarki.
Na san ma billahi allazi la ilaha illa tun tsara gurin ba wanda ya sai wani abu wallahi.
Kuma ka gaya masa ya ƙi ji.
Billahi allazi la ilaha billahi kai billahi allazi la ilaha illa maka duk gurin na gama wallahi wanda ya motsa sai ya mutu wallahi a gurin.
Na sani shi ma ya sani.
Kai baje gida mazan ga dama wani abu wallahi.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimake ka. Lafiya? Lafiya sarki? Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Yau Allah sarki, yau sarki. Subhanallahi, baba dai mutuwa za ka. Kakka mutu sarki, kakka mutu, kakka mutu. Yau Allah sarki.
Sannu. Sannu. Sannu.
Baba, ka zo, baba ne ba shi da lafiya.
Sannu. Sannu. Kawai ka zo mu tafi da Allah, kawai ka zo mu tafi. Kaga aman jini bai ke yi ba.
Ca ne ba zan zo ba. Mutu.
Kun ji yadda aka yi, ƙarshenta ta zo, duk ƙarshen ya zo musu a mummunan tafarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba a yi mutuwan shahada ba. An mutuwan banza. Ya mutu a cikin tsafe-tsafe.
Ya faru kenan.
To she kuma an ce muku turu ka gani. Ai aikin gama ya gama.
To,
To yanzu shi wannan mai kare bai da wata alaƙa kenan a cikin wannan gida naku.
asha, asha, maganar nan guda ɗaya ce. Wato, wannan gida fa da ake gani, namu ne fa na gado, kuma gadon ma a wajen mata ne. To ba shi wannan yaron ba ma, shaiɗanin, hatta ɗan uwan nawa babu rabon shi a nan gidan.
Shi mun tare kenan.
Baya da rabon shi a nan. Gaba ɗaya rabo ya zama nawa ne tun an riga an raba gado. Ballantana shi wannan da aka rakuɓa shi tun farko. Ba shi wanda aka raɓa shi a cikin farko.
Baba, mu za mu tafi mun barka lafiya.
Wato, sauri dai kuke yi amma wani abu guda ɗaya nake nema a yi hankali da shi. Duk wancan rigimar fa da aka yi, ɗan uwana ne fa, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ya mutu. Ban tada tsimin wani abu na rigima ba, amma wannan hatsabibin yaron Kare ko wane ne ya buge mutane sun fi nawa akan wancan gaban, yana nan har yanzu ya ce duk iri irin gidan Tanga sai ya ga bayansu.
Baba, mun barka lafiya. Baba, mun barka lafiya. Allah shi ba mu
Mu ba za mu bari ga bayan mu ba baba.
Eh.
Ake da mai kare, ake da yaron nan, yaron banza ake da shi.
Yanzu yin haka laifi ne?
Kwarai ko laifi ne. Wato mai kare, abin da nake so ka fahimta shine kana ɗaukar rayuwarka daidai yake da na mutane, to ba iri ɗaya ba. Abin da nake so ka fahimta fa, wannan yarinyar fa ka fa takurawa 'yar mutane, kuma shi takura nan da kake ji bai kawo sabo, sai dai ya sa tsana a zuciyar wanda ka takurawa.
Domin ta ba takura mata ne ba, son ta nake.
Na san son ta kake, na sani. To amma abin da nake so ka fahimta shine me yasa kana son yarinya kake shayin ka gaya mata?
Shayi kuma?
Kware kuwa, ba ma shayi kake ba, tsoro kake. Idan ba tsoronta kake ba, ka je ka tari gabanta mana ka ce ina son ki. Me a ciki?
To ni ko zan gaya mata. Ni ko zan tabbatar maka da cewa son ta nake, kuma za ka gani zan gaya mata.
Kana faɗan magana kamar da gaske wallahi.
Ka san da take a raina wani.
Ina wuni?
Tashi, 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 tashi. Ba komai. Daman manta ne, wani sako ne nake so in gaya miki. Na manta ne. To, ba komai ba dai Labila. Gaskiya son ki ne nake yi.
Ni?
Ko me kika gani?
To, ba komai. Zan faɗa a gida.
Sai kin faɗa a gida.
Eh, zan faɗa musu a gida.
Ba ki gane bane, ina so ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki, ni da ke kawai daga ni sai ki dinga tsayawa kina gane abin da nake miki bayani. I'm gonna take you as a princess, kin gane, in kira ki angel, ko ba ki gane? Baƙo ne a garin nan, saboda ke daga gani na kin san ba irin wankan mutan garin nan bane. Kin gane ko? Ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki. Ba lokaci baby. Eh, ya kamata ki tsaya ki gane abin da zan gaya miki. Dole ne fa in kira ki angel. Gane, I'm gonna treat you like queen. Ko ba ki gane ba? Eh. Please, you gotta listen to me, baby. Come on, ko ke fa na sani mana. Please, da irin kin gane, you have to smile to me saboda kin gane irin dole ne I'm tempted, kin gane. Ji mana, ya kamata ki juyo ki ji abin da zan gaya miki. Hey, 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 man, hey, man, what the hell do you think you're doing? Release my hand, man.
Kai dan uwarka baya mana guntun turanci.
What? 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 Me kake cewa? Have you gone insane?
Me yake cewa?
You gotta release my hand, man. Ka saka mun hannuna, me kake haka ne?
Me kare? Me ke damun kare? Ba ka da hankali ne kai, kana hauka ne?
Taimaka mu, wayyo Allah na, wayyo.
Ka duba abin da kai masa.
Allah, wayyo Allah na.
Haba mai kare. Me kare? Na za ka je?
Mutane a gana taimaka mun dan Allah da Annabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayyo Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wayyo hannuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo Allah na.
Tashi mu je, tashi, tashi.
Wayyo hannuna, wayyo hannuna. Wayyo hannuna.
Nabila, ina so ki yi haƙuri da abin da mai kare ya yi. Kina ji na ko? A Nabila, kin sanin kanki ne mai kare ya kamu da sanki. Kuma zai iya aikata duk abin da ya ga dama a kanki. Saboda haka ina neman wata alfarma a wurinki guda ɗaya. Tunda har mai kare ya kamu da sanki, ina mai roƙo dan Allah dan Annabi ki taimaka mu, domin wannan shine zai ba mu damar Canjawa mai kare halayensa. Abin da nake nufi a nan shine, ina neman alfarmar ki amince kina son mai kare. Domin wannan shi zai ba da ki kafa masa sharuɗan da kike so har ya canza halayensa. Domin ina so ki san cewa iyaye sukan kasa sa ɗansa a hanya ta gari, amma budurwa ko saurayi zai iya ba da gudunmawarsa akan wannan abu. Na baki dama dan Allah dan Annabi ki tunani akai. Ki taimaka mu.
Muntari, kamar yadda ka sani, mai kare dai ya ce yana so. To amma gaskiya Muntari, zan iya soyayya da mai kare. Na ji ina son shi, amma a bisa sharaɗi.
Wani irin sharaɗi?
Kamar yadda ka sani Muntari, shi ma kuma ya sani, ya san iyayena, ya san kuma tarbiyyar da iyayena suka bani. Ba za su taɓa bari na in yi mu'amala da shi ba, ba tare da ya canza halayensa. Na ɗaya, Muntari, ina so da ka taimaka min wajen mai kare ya daina dabanci. Bayan kuma ya daina dabanci, ya daina shigan da yake yi a matsayinsa na musulmi. Bayan kuma ya daina shigan da yake yi, wannan suna da ake gaya mishi ba suna ba ce. Saboda duk wanda ya ji kalmar nan, ya ji kalmar mai kare, ya san ba suna ne ta arziki ko ta tarbiyya ko kuma ta mutunci. Babu ɗaya. Sannan kuma na ƙarshe shine, ina so mai kare da ya koma karatu. Ina so ya koma ya nemi ilimi.
Kina da gaskiya a wa'annan sharaɗin naki da kika kawo. Saboda naki ne, kuma in yayi haka shine zaki ji daɗin zama da shi. Malam, ka ji abin da ta faɗa. Me ina mafita?
Na amince.
Na ji daɗin wannan abu da kika yi mana. A Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan shine zai zamto shiriyar mai kare.
Amma kai ma kwanan nan za ka daina kiran shi sunan.
Shikenan.
Muntari, kai ne shaida.
Ni ne shaida. A gaskiya na ji daɗin wannan abu da kika yi mana. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan zama taku da ɗore, wannan shari'a da kuka kafa wa junanku, Allah ya sa ku yi amfani. Sai waraka ta ku.
Kai, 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 tashi, tashi. Me ya da ku? Kawai ka zo wuce, kawai akan me za ka zo wuce? Haba, abokina, da Allah da Annabi, ku daina faɗa. Ku ga ku haba, kalle ku mana. Ya za ku dinga rigima? Allah ku yi haƙuri, ku je ku yi alwala ku sallah, kun ga magariba ta kusa, kun ji ko?
Assalamu alaikum.
Ya haka, ya lafiya.
Shekara gudu.
Ai sai ka bi su, sai ka bi su. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi sai ka taya su zama.
Kashe kalbu. La ilaha illallah. Kai ke sa kato ya tuba ba dan Allah ba.
Kowa ya tuba dan wuya.
Gama boda.
Uba mun
Gama boda.
Uba. Ko kashe kalbu. Ta dai, ta dai. Eh, billahi lazi. Wallahi gama boda inda ko wani shege ya fito. Wallahi. Wallahi sai ka dawo. Wallahi sai ka dawo. Sai alƙawari na cika kan wallahi ne. Ba komai kullum sai sara.
Nabila, wai ko akwai abin da yake damun ki ne?
Ni ba abin da ke damuna. Ko kana so in ma ƙarya?
Ba na so ki min ƙarya, ai ba ɗabi'a ki bace. Nabila, ina so cikin satin nan in turo gidanku a yi magana.
Wace irin ma?
Akan soyayyar mu mana, ya kamata a yi magana aure.
Aure fa kace?
Matsala ne. Nabila, lafiya kuwa? Gana ce ba ta yi miki daɗi ba? Ko kin
Kaga da Allah malam, ni ban sani ba dan Allah.
Ba ki sani ba?
Ba a sani ba.
Lalle ke munafuka ce.
Kai? Ya za ka zo ƙofar gidan ubana ka kira ni munafuka? Kar ka ƙara ce min munafuka.
An ce miki munafuka. Nabila, kina so ki saka na a cikin wani hali ne? To ƙarya ke, wallahi baki isa ba. Nabila, ke ba fa irin mu ake waƙa ba. Na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin duk wani wanda yake ziga ki.
Matsalar kai kuma ai ni ba a sa ziga na ba sai abin da na yi niyya nan kai ta shafa. Kai ka san da wani mai ziga.
Haka kika ce?
An faɗa da ba ruwan.
Kai Nabila, farin ga miki ji.
Ba ki isa ki tona mun asiri ba. Ni za ki wa lumbu-lumbu ta ƙaiƙayi? Ki ban sharadi in daina duk abin da nake, sannan kuma yanzu ki ce za ki guje ni? Wallahi ba ki isa ba, kin yi kaɗan. Ba na sadaukar da rayuwata akan mayaudari ko maƙaryaci, ballantana kuma maha'inci. Ke mage mai kwanciyar ɗaukar rai, mai kare ne a kanki. Sa'a dai.
Kaga mai kare, kar ka ƙara haɗa ni da kalmar ha'inci ko zalunci ko kuma cin amana. Ban yi ma ɗaya ba kuma ba ni da niyyar ma. San ka ne ba na yi domin ban taɓa san ka ba, ba zan so ka ba. Kurarin ka ba shi zai sa in taɓa san ka ba. Bara in gaya maka ba na son ka. Kai ka dubi kanka, ka dubi tsarin ka, ka dube ni, ka dubi daga gidan da na zo. Kai ka san cewa a tunani irin naka ni kai har ka kai matsayin da zan iya to auren ka. Ta ya za a yi aure ka in fito a gidan mutunci, iyayena sun mun tarbiyya, kai ba a yi ma ba. In zauna in aure ka, ka tarbiyyantar da 'ya'yana irin tarbiyyar ka, to ba zan aure ka. Ba na son ka, ba na son ka. Me kare, na gaya maka, na gaya maka idan ka sake ka banni daidai da minti ɗaya na ƙara a duniya, baka cika ɗan halak ba.
Ni?
Kai!
Abin kunya, abin gori. Wai kai mai zuciya za ka kashe musu 'yar mutane. Kana yin abu kamar dabba ko mahaukaci. Kana tunanin cewa kashe ta za ka yi shi zai wanke maka ciwon da ke zuciyarka? Bari in gaya maka, ka je kai nazari kai tunani.
Wallahi, wallahi baka kamanci aure ba. Buge mana! Ka yanka ni ce! Ka yanka ni! Ya kai mana! Ka yanka ni dan Allah ba kisa kake ba! Kisa ka kashe, kana kashe mutane! Ka kashe ni to! Ka kashe ni dan Allah, kashe ni! Ka yanka ni ka kare! Ka zo ka yanka ni! Fadila, ina so ki haƙuri, ki daina kuka, ki kintsa jikinki, domin kada ki je gida a haka, ki ɗaga wa iyayenki hankali.
Ba mun tari, ka rabu da ni, ni kai ka cuce ni, ka cuce ni.
Kamar ya na cuce ki?
Mun tari, kai ka sa mun san mutumin da ban taɓa so ba. Na tsane shi, ba na san shi. Mutumin da baya tsoron zalunci, burinsa ya ɗauran musulmi ɗan uwansa, burinsa ya kashe ɗan adam irinsa, ba na san shi.
Amma Nabila, ai ban tilasta miki ki so shi ba ko? Alfarma na nema a wurinki. Idan da a lokacin da na baki dama ki je ki tunani, kin zo kin ce baki, ba zan saki dole ba.
Mun tare dalilin da na yarje ma ni kai nake so. Na yi haka ne don faranta ma rai.
Wannan wani irin magana kike yi haka ne?
Mun tare, gaskiya na gaya ma, kana so in bar soyayyarka a zuciyata ta kashe ni saboda kyautatawa wanda baya tsoron Allah. Na daɗe ina son ka, kuma ina alfaharin in zama matarka.
Dalla, wace sai ya muke da shi ne?
Na ji duk yadda kuke bai kai isan da nake maka a zuciyata ba. Mun tare, zan fi so in zauna da kai da halayyarka ta gari, domin kuwa halinsa ba halin da zan zauna da shi ba.
Ni amana ne a wurinsa. Mahaifina kafin ya rasu ya bar ni amana a hannun mai kare. Yanzu idan ya ji wannan kalmar, da wani ido zai kalle ni?
Zan kalle ka da irin kallon da na saba maka cikin zuciya. Daga tunanin furcinka zai ɓata zumuncin mu. To wallahi sai dai ya ƙara shi. Mutane, ina son ka amince da soyayya ni ma na amince.
Dan me za ka rinka faɗin wannan magana? Dan me?
Mutane, dan ka cancanta kamar yadda ta gaya ma, saboda halayyar mu ba iri ɗaya ba ce takartawa. Mutane, zan so ka mallake ta, amma kai kanka ka sani da wani ne wallahi ba zai fita daga gurin nan ba sai na fita daga gawarsa.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.